Barka da zuwa Nishaɗinku TV.
Nishaɗinku TV.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Nishaɗinku TV. Idan ba ku manta ba, muna karanta hikayar Aladdini ɗan attajiri. Yanzu za mu ci gaba. Da haka suka tafi ɗakin shari'a, alƙali ya ce da Aladdini, "Don me baka sallan matar ba, ka amshi haƙƙinka kamar yadda muka yi yarjejeniya?" Yana jin haka sai ya miƙe tsaye, ƙarasa gurin alƙali, ya sunkuya, ya sumbaci hannunsa, ya faki ido, ya danna masa dinari 50, sannan ya ce, "Ya shugabanmu mai shari'a, wace shari'a ce ta ce mutum ya yi aure da isha'i sannan ya saki matarsa da asubahi ba tare da sa ranta ba?" Alƙali ya ce ya yi saki bisa takura da matsa, ya zama miji haramtacce a mazhabobin musulmi, sai dai idan akwai hujja mai ƙarfi. Dattijo mahaifin yarinya ya miƙe gaba ga alƙali ya ce, "To idan ba za ka sake ta ba, sai ka biya dukiyar aure dinare 10,000 kamar yadda muka yi sharaɗi." Alƙali ya ce, "Ina roƙon a jinkirta mini zuwa kwana 3." Amma alƙali ya ce, "Kwanaki 3 sun yi kaɗan bisa wannan sharaɗi, mun baka kwana 10." Duk aka amince bisa wannan jinkiri na kwana 10, idan ba haka ba kuma ya sake ta. Daga nan ya tafi zuwa kasuwa ya siyo shinkafa da nama da mai da sauran dangogin abinci da yake buƙata. Ya kai gida ya faɗa wa yarinya yadda suka yi duka a kotu. Yarinya ta ce tsakanin dare da rana akwai abubuwan al'ajabi da suke faruwa. Allah ya shi albarka ga wanda ya faɗi cewa ka zan mai haƙuri ga jarrabar fushi da lokacin da masifa za ta zaike maka. Ka dubi dararen da suka shusshuɗe suke samar da al'ajabi a lamuranka. Ta tashi ta shirya masa abinci ta kawo gabansa ta zauna. Suka ci tare suka sha, sannan suka yi walimar aurensa a tsakaninsu. Aladdini ya ce mata yana buƙatar jin kiɗa daga gare ta. Ta ɗauko molo ta gyara tsakiyarsa, ta goga dutse, sannan ta fara kaɗa shi da sauti mai daɗi wanda ke iya sa dutse ya rausaya. Suna nan suna ta wasanni cikin farin ciki, suna nishaɗi da wasa a shimfiɗa. Sai suka ji an ƙwanƙwasa musu ƙofa. Ya sauka ya buɗe, sai ga sufaye guda huɗu a tsaye. Ya ce musu, "Me kuke nema?" Suka ce, "Ya shugaban mu, mu baƙi ne, mun zo domin wa'azi. Muna neman abinci domin mun ji sautin waƙa na tashi a nan. Muka zo domin mu ji waƙoƙi masu faranta ciki. Nufin mu kwanta a nan har zuwa asubahi, sannan mu kama gabanmu. Ladanka na gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Mu muna begen ji daga kiɗa. Babu ɗaya daga cikinmu da bai san waƙa ba wadda ke ɗebe kewa." Ya ce da su, "Bari na shiga na yi shawara." Ya je wajen ta ya sanar da ita cewa ga abin da ya kawo su, ga kuma kalan mutanen. Ta ce ya shigo da su. Ya kai musu abinci da abin sha, suka ce masa, "Mu abincinmu shine mu ambaci sunayen Allah, sannan mu ji waƙoƙi da kunnuwanmu, kamar yadda wani ke cewa. Manufarmu shine mu ji daɗi, mu daina ci sai dai dabbobinmu. To yanzu muka ji waƙa na tashi daga nan sannan muka zo, amma da muka shigo sai muka ji shiru. Muna tunanin shin wannan mai waƙar baƙa ce ko fara, kuyanga ce ko matar gidan?" Ya ce musu, "Matata ce." Ya faɗa musu duk abin da yake buƙata game da kuɗin da zai biya na dukiyar aure dinare 10,000. Ɗaya daga cikin sufayen ya ce, "Kada ka damu, ni tsoho ne mai arziki, wanda a ƙarƙashina akwai mutum 40 da nake hukunci tsakaninsu. Zan je wajensu na tattara dinare 10,000 na kawo maka, kai kuma ka biya sirikinka. Amma dai yanzu muna buƙatar ka umarci matarka ta yi mana kiɗa domin ƙirazanmu su samu nutsuwa. Domin kiɗan wasu jama'ar abinci ne, ga wasu magani ne, ga wasu kuma nishaɗi ne, ga wasu kuma hutawa ne ga mai gajiya." Su waɗannan mutane masu shigar sufaye ba wasu ba ne face Khalifa Haruna Rashid da wazirinsa Ja'faru Barmakiyu da Abu Nawas Alhassan ɗan Haniyu da kuma Hauni Masruru mai takobi. Yadda abin ya kasance shine, Khalifa ne ya kasance a zuciyarsa ta ɓaci, hankalinsa ya tashi, sai ya kira wazirinsa ya ce masa, "Ya kai waziri, ina so ka raka ni mu zaga cikin gari domin na samu ƙirjina ya haskaka daga ƙuncin da nake ciki." Sai suka yi irin wannan shiga irin ta matafiya masu gudun duniya, suka yi ta shiga lungu da saƙo cikin Bagadaza har suka zo wannan gida inda suka ji sautin molo na tashi, wata zazzaƙan murya na rera waƙa. Sai suka tsaya domin sanin bahasin haka, suka kwana a nan suna masu nishaɗi da farin ciki har zuwa gabatowar asubahi. Khalifa ya ajiye dinare 100 ƙarƙashin daddumar sallah, sannan ya umarci waziri suka tafi bayan sun yi sallama da mutanen gidan. Yayin nan Zubaida ta tashi domin gyara ɗakin, ta ɗage dadduma sai ta ga dinare 100 a ƙarƙashi. Sai ta ce wa mijinta, "Ɗauki kuɗin nan da na tsinta ƙarƙashin dadduman nan, ina ganin waɗannan matafiyan ne suka ajiye mana yayin da za su tafi ba tare da sanin mu ba." Aladdini ya ɗauki kuɗi ya tafi kasuwa ya sayo kayan abinci da na sha daidai buƙatarsu.
Dare ya yi, ya kunna fitila da turare, sannan ya zauna kusa da matarsa ya ce mata, "Mutanen nan ba za su kawo min dinare 10,000 nan ba kamar yadda suka yi alƙawari. Ki dube su fa, dukkaninsu matalauta ne." Suna cikin hira sai suka ji matafiya na ƙwanƙwasa ƙofa. Ya tashi ya je ya buɗe, ya shigo da su, sannan ya ce musu, "Shin kun kawo dinara?" Suka ce, "Ba mu kammala tattarawa ba tukunna, amma ka kwantar da hankalinka, kada ka ji tsoron komai, insha Allah gobe za mu kawo maka wata dahuwa ta kunya. Muna so ka umarci matarka da ta nishaɗantar da mu da kiɗanta." Zubaida ta ɗauko molanta ta gyara shi, sannan ta soma kiɗa mai sawa a rausaya ko babu niyya. Suka shafe daren nan suna nishaɗi da annashuwa, suna hira suna dariya har izuwa asubahi. Sannan Khalifa ya ajiye dinari 100 kamar yadda ya jiya. Haka suka ci gaba da ziyartar sa har kwana 9, kuma kullum Khalifa na ajiye dinari 100, su kuma suna kwashewa suna sefane da su. A cikin kwana 10 sai ba su zo ba, amma dalilin rashin zuwan Khalifa shine ya aika zuwa ga manyan fatake cewa, "Ina so ku kawo min laftu 50 na tufafi wanda ke zuwa daga Misira, sannan kayan ya zama na dinari 10,000 kowane laftu. Ku sanya bawa Bahabashe ya kawo mini duk abin da na ce muku." Fatake suka aikata kamar yadda ya buƙata. Khalifa ya rubuta takarda cikin harshen Shamsuddin zuwa ga Aladdin, ya ce da bawa, "Riƙi wannan laftu da dukkan abin da suka ƙunsa, ka tafi anguwa kaza, waje kaza, ka tambayi gidan Aladdin Abu Shammata, ka kai masa cewa saƙo ne daga mahaifinsa." Bawa ya riƙi kaya ya tafi inda aka umarce shi. Wannan kenan game da al'amarinsu. Amma game da baffan Zubaida, wato tsohon mijinta kuwa, ya tafi wajen mahaifinta ya ce da shi, "Gara mu gaggauta zuwa wajen alƙali domin mu sa ya saki matarsa, tun da lokaci ya yi bai zo ya biya ba." Suka fito za su tafi, sai suka ga laftun kaya 50 da alfadarai da sauran dukiya, ga kuma baƙin bawa na kora su akan alfadara. Suka ce da shi, "Waɗannan kayan fa?" Ya ce musu, "Wannan dukiya ce daga shugaban fataken Misira, wato Shamsuddin mai alheri. Mahaifi ne ga Aladdini Abu Shammata. Ya samu labarin cewar 'yan fashi sun tare ɗansa sun ƙwace dukkan dukiyar da ya da ita. Don haka ya aiko masa da wannan a madadin wadda ya asara." Da uban yarinyar ya ji wannan magana sai ya ce, "Wanda kake nema surukina ne, zo mu je na kai ka gurinsa." Aladdini na zaune a gidansa yana tunanin abin da zai, sai ya ji an ƙwanƙwasa ƙofar gida. Ya tashi ya buɗe, a zatonsa alƙali ne ya aiko masa sammaci. Yana buɗe ya sai ido huɗu da sirikinsa da madugun fatake da kuma baƙin bawa mai jan kyakkyawar shiga haye bisa alfadara. Bayan ya sauka sai ya sumbaci ƙasa a gabansa, sannan ya bashi labarin cewa daga Misira yake, ubansa ne ya aiko shi da waɗannan kaya. Sannan ya bashi takardar nan. Aladdini ya buɗe ya karanta kamar haka: "Idan masoyi ya gane ka ya ɗauki ƙasa, ga takalmi a kai masa domin matsuwa. Yi jinkiri ka zamanto mai gaggawa. Yi jinkiri kada ka zamanto mai gaggawa, domin sannu-sannu ba ta hana zuwa." Bayan gaisuwa cikakkiya da aminci da girmama daga Shamsuddin zuwa ga ɗansa Aladdini Abu Shammata. "Ka sani ya ɗana cewa labarinka ya ishe ni, an kashe mutanenka, an kwashe dukiyarka, saboda haka na aiko maka da waɗannan laftu 50 na daga tufafin Misiriya, da riga da takalmi da hula da shantali na zinariya. Kada ka ji tsoron komai, dukiyar nan fansa ce a gare ka. Ya ɗana, kada ka yi baƙin ciki har abada, kuma mahaifiyarka da duk jama'ar gida suna nan lafiya da alheri da aminci. Suna gaishe ka da kyau. Na samu labarin ya ɗana cewa an yi maka gida da auren wata yarinya Zubaidatul Udiyati. An sa maka sadakinta dinare 10,000. Saboda haka na aiko maka da dinare 50,000 tare da bawa mai suna Salimu." Yayin da Aladdin ya gama karanta wasiƙar sai ya karɓi kayan ya sauke, sannan ya juya ga sirikinsa ya ce, "Ya babana, ga kuɗin dukiyar auren ƴarka dinare 10,000, sannan ka karɓi waɗannan kayan ka tafi da ka sayar da su, ka ɗebe tsawarwarinka ka bar min kan dukiyar." Ya ce masa, "A wallahi ba zan karɓi komai daga gare ka ba, sadaki da dukiyar aure kuwa ka shiga ku daidaita tsakaninka da matarka." Sannan suka sa aka kwashe kayan aka shiga da su gida. Zubaidatu ta ga mahaifinta na nuna inda za a sauke kaya, sai ta ce masa, "Ya babana, waɗannan kayan kuma fa?" Ya ce, "Namijinki ne, babansa ya aiko masa a madadin waɗanda 'yan fashi suka ƙwace masa. Bayan wannan ma ya aiko masa da dinare 50,000 da tufafinsa da kayan ado da alfadara da shantalin zinariya da kyankyandi da sauran kaya duka. Amma game da dukiyar aure da sadaki, yanzu zan ce na wajenki." Aladdin ya tashi ya buɗe akwati ya ba ta dukiyar aurenta da sadaki. Yaron nan tsohon mijinta ya ce, "Ya baffana, ka tilasta masa ya sake ta yanzu."
Dattijo ya waiwaya ya kalle shi ya ce, hakan ba mai yiwuwa ba ne, domin igiyar aure na hannunsa. Saurayi ya tashi ya fita cikin baƙin ciki da ɓacin zuciya ya tafi gida ya kwanta. Zuciyarsa ta harbu da mummunan ciwo ya ƙare ya mutu. Shi kuwa Aladdini bayan ya kammala karɓar kayan, ya shirya ya tafi kasuwa ya sayo musu kayan abinci da nama da sauran buƙatun yau da kullum kamar yadda ya saba. Ya zauna kusa da matarsa ya ce, waɗannan maƙaryatan matafiyan har yau ba su cika alƙawarin da suka ɗauka ba. Ta ce masa, kai da kake ɗaga shugaban fatake, ka zamana baka da ko rabin dirhami, ina kuma ga su da suke matalauta. Ya ce, to dai gashi nan Allah ya hore mana ya wadata mu, amma ba zan sake buɗe musu ƙofa ba idan sun zo. Ta ce, saboda me? Alhali ko su ne suka haifar mana da wannan nasara, kuma kullum fa sai sun ajiye mana dinare 100 waɗanda muke samun na cefane a ciki. Ni dai ina ganin ka buɗe musu ƙofar da zarar sun zo shine abu mafi alkhairi. Da rana ta yi ƙasa da haskenta dare ya kawo jiki sai suka kunna fitila. Sannan ya ce mata, ya Zubaidatu, zo ki yi mana kiɗa kamar yadda kika saba. Ta jawo molo ta gyara tsarkiya, sannan ta soma kaɗawa sai ga ƙwanƙwasa ƙofa na zuwa. Ta ce da shi, je ka ga ko wane ne. Ya tashi ya buɗe sai ga matafiya su huɗu. Ya ce, sannun ku da zuwa maƙaryata, maraban ku lale ku shigo ciki. Suka shiga suka zauna suka halarto musu da abinci kamar yadda aka saba. Suka ci suka sha sannan suka yi nishaɗi. Bayan sun nutsu sai suka ce masa, ya shugabanmu, zuciyarmu cike take da damuwa saboda kai, kullum a cikin tunani muke. Ya ce, kada ku damu, Allah ya musanya min da abin da ya wuce wanda nake buƙata. Suka ce, wallahi mu mun kasance muna jin tsoro saboda kai, domin alƙawarin da muka yi maka ba mu cika ba, domin rashin samun dukiyar a hannunmu. Ya ce, to ai taimakon gaggawa ya zo daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Mahaifina ya aiko min da dinare 50,000 da laftu 50 na kaya. Ya zayyana musu dukkan abubuwan da aka kawo masa har da bawa mai yi masa hidima. Ya ƙara da cewa yanzu mun daidaita da sirkina, na ba shi dukiyar auren ‘yarsa. Daga nan Khalifa ya tashi domin gusar da lalura. Waziri Ja'afar ya karkata ga Aladdini ya ce, ka yi ladabi, ka yi biyayya, ka yi magana mai taushi domin a fadar sarkin musulmi kake. Aladdini ya ce, me na yi na rashin ladabi a fadar sarkin musulmi? Wane ne sarkin musulmi a cikinku? Jafar ya ce, wannan da ya fita shine sarkin musulmi Khalifa Haruna Rashid, ni kuma ni ne wazirinsa Ja'faru. Wannan na dama da ni shine Nawas Alhassan bin Hani, wannan kuma na hagu Masarur kenan Hauri. Yanzu kai Aladdini ka dubi nisan tafiyar da ke tsakanin Bagadaza da Masar, kai kanka kwana nawa kai kafin ka iso nan? Ya amsa ya ce kwana 45. Ya ce to ka yi tunani kwana 10 ne yanzu kacal da yi maka fashin dukiyarka. Ta yaya har labari ya isa ga mahaifinka har ya shiryo maka wasu kayan ya aiko maka da su duka cikin ƙasa da kwanaki 10, alhali zuwa da dawowa kwana 90 ne kenan? To jama'a, yau ma a nan za mu tsaya, insha Allah za mu ci gaba. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu koyaushe daga nan Nishaɗinku TV, nishaɗin al'umma. Mun gode.